Taskar labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da war haka, sannu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzarin gobe alkiyama za ku ji yadda aljanna take jiran wanda idan ya ga abin cutarwa a hanya yake tsayawa ya kawar da shi. Da ke kuma yau take 16 ga watan Janairu, rana ce kuma da aka ware su kutum da guda domin dai tunawa da sojoji 'yan mazan jiya. Za ku ji yadda 'yan sara suka suka tsallaka gidan ɗan wasan kwaikwayon nan na Indiya, wato dai Saif Ali Khan, suka kuma soka masa wuƙa a gadon baya tarkashi. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir, amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa don sa ido akan hanyar samar da ruwan sha mai inganci a jihar Kano na kira ga al'umma da su tabbatar sun karɓi izini daga ƙungiyarsu ta Kaboda ko kuma daga ma'aikatar ruwa ta jihar Kano kafin fara haka dukkan wata rijiyar burtsatse. Wannan sako ne daga ma'aikatar ruwa ta jihar Kano.
Shugaban hukumar kula da yawon buɗe idanu da al'adu ta jihar Kano, Honorable Tukur Bala Sagagi, na taya gwamnan Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, da sarkin Kano, Khalifa Malam Muhammadu Sanusi na biyu, murnar nasarar da sarki ya samu a kotun koli da aka tabbatar da shi a matsayin halattaccen sarki a jihar Kano. A don haka ne shugaban hukumar kula da yawon buɗe idanu da al'adu ta jihar Kano, Honorable Tukur Bala Sagagi, da kafatanin ma'aikatansa ke miƙa saƙon taya murna ga Kanawan Dabo baki ɗaya na tabbatar da Khalifa Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halattaccen sarki. Hakan kuma ya biyo bayan jajircewa da ƙoƙari irin na Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan Kanawa yayi, Alhaji Abba Kabir Yusuf, har aka kai ga wannan nasara. Abba ka cika gwarzo, Allah ya ja da ran sarki. Wannan saƙon taya sarki da gwamna murna ne da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya na tabbatar da Khalifa Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halattaccen sarkin jihar Kano. Daga shugaban hukumar kula da yawon buɗe idanu da al'adu ta jihar Kano, Honorable Tukur Bala Sagagi.
Ibada can zaki ga ango ki kirki, idan zaki girki ki girka da hannunki.
Iyalan Alhaji Sale mai kwambayin ƙarfi, ƙaramar hukumar Kura, da na Malam Rabi Ali Ɗan Hassan
suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu.
Abubakar Sale Ƙarfi zai angwance da amaryarsa Fatima Ali Ɗan Hassan,
wanda za a yi ranar Asabar 18 ga watan Janairun shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 11 na safe.
Za a haɗu a Ƙarfi ƙofar yamma gidan Alhaji Sale mai kwambayin, sannan a ɗunguma garin Ɗan Hassan masallacin tsohuwar kasuwa inda za a ɗaura auren.
Wannan saƙon goron gayyata ne ga wanda kati bai same shi ba. Sanarwa daga Alhaji Sale mai convine ƙarfi.
Allah ya bada ikon halarta, amin.
Ango amarya dan ku kowa ya so. Farin ciki mu nuna babu gezo.
To madalla. Masauraro, kamar kullum baraya ma mu yaye labulan shirin da rahoton mu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji yadda aljanna take jiran wanda idan ya ga abin cutarwa a hanya yake tsayawa ya kawar da shi. Malam Ɗayyabu, gare ka.
Idan muka duba hadisin da Abu Huraira radiyallahu anhu ya karɓo, wanda Muslim ya rawaito shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, hakika na ga wani mutum yana watayawa a aljanna inda yake so, saboda wani reshen bishiya da ya sare shi akan hanya, saboda ya kasance yana cutar da mutane. Allah ka ba mu ikon daina zuba abin da zai cutar da mutane a hanyar su, domin kada la'anar mutane ta kai mu ga Azabar lahira, sannan ka ba mu ikon kawar da abin da muka tarar wasu sun ajiye a kan hanya yana cutar da jama'a don mu zama 'yan aljanna. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To sani malam, Allah kuma ya bada lada. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma, masauraro, yau dai ranar 16 ga watan Janairu rana ce kuma a kowace shekara da al'ummar ƙasar nan ke tunawa da 'yan mazan jiya da aka yi wa kisan gilla a wani juyin mulki na farko a wannan ƙasa. Abubakar Abdulkadir Oran ya haɗa mana wannan rahoto.
Ko da yake dai duk mai rai mamaci ne, sai dai kuma har magajin gobe al'ummar ƙasar nan za su ci gaba da kokawa kan mummunar rashin da Najeriya ta tafka da har yanzu ba a samu waɗanda suka cike gurbinsa ba a wani salo na ba rabo da gwani ba, samun makwafinsa ne fata. Irin wannan rana ta 16 ga watan Janairu dai rana ce ta baƙin ciki ga 'yan Najeriya, tunda dai ita ce ranar da aka mayar da ƙasar nan kufai, inda aka kashe 'yan kishin ƙasa, shugabanni na gari abun koyi. A dai watan Agustan shekara ta 1965 ne wasu sojoji da suka haɗar da Emmanuel Ifeajuna da Timothy Nwatogu da Chris Anuforo da Don Okapo da Humphrey Chukwuka da kuma Adewale Ademoyega suka haɗa baki bisa jagorancin Patrick Chukwuma Kaduna Nzeogwu suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta farko da Sir Abubakar Tafawa Balewa ke jagoranta. Da sanyin safiyar ranar ta 16 ga watan Janairun shekara ta 1965 ɗin ne kuma al'ummar ƙasar nan suka shiga ɗimuwa da tashin hankali da kuma firgicin rashin shugaba Sir Abubakar Tafawa Balewa, wanda shine firaministan ƙasar nan ɗan jihar Bauchi, da firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello Ibrahim Sardauna ɗan jihar Sokoto, da firimiyan jihar Yamma Mr. Samuel Ladoke Akintola ɗan jihar Kwara, sai ministan kuɗi Mr. Festus Okotie-Eboh ɗan jihar Delta, da Ahmad bin Musa, babban sakatare mataimaki a harkokin tsaro ɗan jihar Sokoto, da uwar gidan Sardauna Hajiya Hafsatu Bello 'yar jihar Sokoto. Sauran waɗanda aka yi wa kisan gillar sun haɗar da uwar gidan Brigadier Ademulegun da kuma Ahmad Pategi ɗan jihar Sokoto, wanda kuma shine direban Ahmadu Bello Ibrahim Sardauna. Gabanin kisan, shugabannin arewacin ƙasar nan da na yamman dai sun ɗora ƙasar nan a tafarki madaidaici ta fuskar tattalin arziki da ilimi da lafiya, inda suka samar da shugabanci nagari abun koyi, inda wata rana Sir Abubakar Tafawa Balewa ke bayyana wa 'yan ƙasa ƙudurin jam'iyyarsa ta NPC.
Manufarmu ita ce a sami mutanen kowace jiha cikin kowane wurin aiki na gwamnatin tarayya. Za mu himmantu da ba da taimakon kurɗi yadda za a yi gine-ginen makarantu. Idan Allah ya yarda, za mu kafa makarantun sakandare da na sana'o'i cikin jihohi duka game da yardan gwamnatin jiha. Za mu bayar da scholarship mai yawa akan kowane irin fanni na ilimi ba game da wani bambanci ba. Za mu girmama aikin malanta.
Abubakar Abdulkadir Uran a Taskar Labarai.
To lallai kam, Allah ka ji kan 'yan mazan jiya. Masalan magana da yakan ce tsautsayi baya wuce ranarsa. Daga can ƙasar Indiya kuwa, Hindi ga rawa ga waƙa. Fitaccen jarumin Bollywood ɗin nan wato Saif Ali Khan. Yanzu haka dai an ce ya tsallake rijiya da baya bayan da ake zargin wani mutum ya haura gidansa tare da soka masa wuƙa alkarsa. Khadija Lawan Sandaneji na tafa da ci gaban wannan labari.
तुम्हें पता तो होगा, तुम्हीं पे मैं फिदा हूँ। तुम्हें है जब से चाहा, हवाओं में उड़ता हूँ। तुम ही मेरे हर पल में, तुम आज में, तुम कल में। हे शोना, हे शोना, हे शोना, हे शोना।
Wannan ita ce sananniyar waƙar da jarumi Saif Ali Khan ya fito a cikin fim ɗin Devara.
Saif Ali Khan ya fara fitowa a fina-finan Bollywood a shekarar 1993, kuma ya shahara ne saboda barkwancinsa. Wasu daga cikin fitattun fina-finansa sun haɗa da fina-finan soyayya da na barkwanci. Fina-finan nasa waɗanda ya fito a ciki su ne Kal Ho Naa Ho, Dil Chahta Hai da Deewaar. Saif Ali Khan na auren jarumar Bollywood Kareena Kapoor tare da 'ya'yayensu biyu. Yanzu haka dai wannan jarumi ya gamu da tsautsayi a lakarsa sakamakon daɓa masa wuƙa da aka yi. Harin dai ya faru ne a safiyar Alhamis ɗin nan, inda ake zargin wani mutum ya kutsa cikin gidan jarumin da ke wajen birnin Mumbai. Jami'an tsaro sun bayyana cewa harin ya faru ne biyo bayan wata hatsaniya da ta ɓarke tsakaninsa da wani mutum da ba a san ko wane ne ba, wanda ya kutsa har cikin gidan jarumin a tsakiyar dare. Daga nan ne kuma gardama ta ɓarke tsakanin Saif Ali Khan da maharin, inda a nan ne ya daɓa masa wuƙar har sau shida a lakarsa. An garzaya da shi asibiti domin ceto rayuwarsa, kuma yanzu haka dai an gudanar da tiyata domin cire wuƙar da kuma gyara tsiyayewar lakar. Kuma an yi masa aikin gyaran munanan raunuka biyu da ke hannunsa na hagu da ɗaya a wuyansa. Zuwa yanzu dai ba a ji ta bakin iyalansa ba, sai dai masu taimaka masa sun tabbatar da cewa suna cikin ƙoshin lafiya. Jami'an tsaro dai sun haɗa wata tawagar da za ta binciki al'amarin. To fatan Taska dai Allah ya tashi kafaɗu. Khadija Lawan Sani Daneji a Taskar Labarai.
To Allah ya kiyaye gaba. Can daga yankin Adamawa kuwa, rahotanni ne ke nuni da cewa yanzu haka rundunar sojan ƙasar nan ta haramta amfani da jirgi mara matuƙi ba bisa ƙa'idar doka ba. Domin jin ci gaban wannan rahoto da hana wannan jirgi shawagi a waɗancan jihohi, ga wakiliyar Taska Sadiya Gambo Suleiman.
Wasu alƙaluma da ƙungiyoyin da ke sanya idanu kan batutuwan da suka shafi tsaro da haƙƙin bil'adama suka fitar sun yi nuni da cewa a tsakanin shekara ta 2017 zuwa wannan shekarar da muke ciki, jami'an rundunar sojan ƙasar nan sun kai hare-hare har guda 18 bisa kuskure, inda ake zargin sun hallaka mutane masu yawa tare da jikkata wasu da dama. Sai dai kuma rahotanni sun bayyana cewa biyo bayan barazanar da jihohin Borno da Yobe da kuma jihar Adamawa ke fuskanta ta sa rundunar, ta bakin kwamandanta na sojin sama Air Commodore Oyoyo Idris, ya bayyana cewa daga yanzu rundunar ta hana amfani da jirgin mara matuƙi ba bisa izinin doka ba. Yana mai cewa yawaitar jiragen marasa matuƙi don amfanin cikin gida babbar barazana ce ga harkokin tsaro. Sanarwar ta ce ko a ranar 7 ga watan nan da muke ciki sai da aka kama wani fasinja ɗauke da jirgin mara matuƙi a jihar Borno, lamarin da ya tilasta wa rundunar gabatar da sanarwa domin idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To sannu Sadiya, Allah kuma ya ji kan musulmi. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Taimaka, taimaka, taimaka! Wayyo, datan nan ta ƙare. To wai yaushe ma na sa datan nan ne?
Ko ma yanzu kika saka ta, ya danganta da ingancinta. Shi yasa nake gaya miki ya kamata ki koma amfani da MSF data, ki daina takaici.
MSF data? Kana nufin ba sauran nauyi da kuma ƙarewa farat ɗaya?
Kwarai kuwa, MSF data na da inganci da ƙarfin network, kuma za ki jima kina yawo a duniyar yanar gizo bata ƙare ba, musamman ke mai shagon communication, ki saka wa kwastomomi data ai ta san barka ana fita kunya.
Ta yaya zan dinga samun MSF data?
Ki sauke manhajar MSF data ta Play Store ko App Store akan wayarki. Daga nan za ki iya sayan data mai inganci ta kamfanin MTN, Glo, Airtel, Nine Mobile da sauran kamfanoni. Sannan za ki iya sayan lokacin kira wato airtime da biyan kuɗin kallo da sauransu, ga kuma garaɓasa ta kashi 3 zuwa 4 ga dukkanin sayayyar da kika yi.
Ba ni adireshin.
www.msfdata.com ko ki kira 08166345370. MSF Data, inganci, sauƙi ga kuma sauri.
Ku sabunta alaƙa da kyakkyawan ɗanɗanon lemu na Tiara.
Tiara ya dace da duk bukatunku na lemu mai daɗi da gamsarwa a koyaushe, domin Tiara na da sauƙin farashi sannan da sauƙin haɗawa, wanda yake samar da lemo mai yawan lita 1.5 a kowane mazubi.
Yana zuwa da ɗanɗano irin strawberry, mango, abarba da kwakwa, berries da kuma orange. Ɗanɗanonsa na ƙwarai kuma yana ba da gamsuwa na haƙiƙa.
Sai ku daina damuwa, gashi kun samu lemo mai sanyaya rai da ƙara walwala a lokacin da rayuwa ta matsa. Tiara yana nan domin kwantar muku da hankali cikin sauƙi da ɗanɗano daidai da yadda kuke sha'awa.
Ku nemi garin lemon Tiara a sachet kan farashi kalilan a duk shaguna da kantuna da ke kusa da ku.
Ku tabbatar kun sai mai shaidar hukumar NAFDAC a jiki.
Ina na namu na namu mai amana gwamnan Kanan mu sai
Shugaban karamar hukumar Kura Rabi Abubakar Suleiman Babina, a madadin daukacin jagorori, shugabanni da al'ummar karamar hukumar Kura baki ɗaya kwata, yake taya murna ga mai martaba Sarkin Kano Khalifa Malam Muhammad Sanusi na BCON bisa hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi na tabbatar da shi a matsayin Sarkin Kano, wadda kotun kolin ta ce gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya dawo da mai martaba Sarkin Kano a matsayin Sarkin Kano a bisa doka da oda, kuma abin da ya yi bai saba wa dokokin ƙasa ba da dokokin jihar Kano, ya dawo da shi bisa tsari da kuma cancanta. Mai martaba Sarkin Kano, Allah ya maka jagora, ya yi riko da hannayenka, ka ci gaba da jin kai da taimakon al'umma da ciyar da jihar Kano gaba. Kai ma mai girma gamna, Allah ya maka jagora, ya kare ka sharrin makiya, ya ƙara maka fikira, tausayi da hangen nesa wajen ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi da jin kan al'ummar jihar Kano a lungu da saƙo. Wannan saƙon taya mai martaba Sarkin Kano murna ne bisa tabbatar da shi a matsayin Sarkin Kano da kotun ɗaukaka ƙara ta yi daga shugaban ƙaramar hukumar Kura, Honorable Rabiu Abubakar Babina.
Ina na namu na namu mai amana gwamnan Kanan mu sai
To bar kamar dawowa. Shin ko mai sauraro ya san abin da ke haifar da ciwon damuwa? Domin jin ko me ke kawo hakan, ga wakiliyar Taska, Amina Bello Muhammad Hausawa.
Wannan ciwo na damuwa da aka fi sani da depression ciwo ne da mutum yake iya haifarwa da kansa ta hanyar sanya wani abu a zuciyarsa bai same shi ba, da kuma yawan tunani, tsoro, ɓacin rai, fargaba. Duk waɗannan abubuwan suna haifar da ciwo na damuwa. Hakan ce ta sa muka tuntuɓi masani a ɓangaren cututtuka Malam Ismail kowace shawara zai bayar akan wannan ciwo na damuwa.
Shi kuma hanyoyin da ake bi a magance ita wannan cuta ta damuwa hanyoyi ne guda biyu. Shi idan iza mana abu ne da ike son ya same shi bai same shi bai gaza samunsa, idan da yiwuwar za a saman masa shi kamar aure ko wani abu ko wani sana'a da yake nema ko wani abu da ya sauka daga kan aikin, ina tunanin aikin, in har za a iya mai da shi kan aikin, ko wani abu da yake nema ake so ya samu, in har za a iya samu masa, to hanya ta farko shine a samu masa da wani abin. Allah ya da Allah zai raba shi da wannan cutar damuwar, zai kuma rabu da wannan cutar damuwar.
Malam Ismail ya kuma ƙara da ba da shawara ta yadda za a rabu da ciwon ta fannin ibada.
Yin magani ta hanyar ibada shine mutum yawaita yin azkaru, yawaita yin karatun Qur'ani, yawaita ainihin nafilfili da shauransu, ko kuma a masa wasu rubututtuka na sha ko tofi ko ruqiya da shauransu. To duk wani Allah yakan raba mutum da wannan cuta ta damuwa.
Fatan mu dai Allah isa abin da aka ja ya amfani da shi. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Aminatu, Allah ka kare mu daga cuta irin ta damuwa. A ci gaba da kawo mai sauraro tarihin shugabannin da suka jagoranci shugabancin wannan gida na rediyon Kano kuwa. A yau ma dai wakiliyar tamu Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi ta shirya tsaf domin dai ci gaba da kawo muku wannan tarihi.
Rediyon jihar Kano, gaida Bello ɗan dago, haske maganin duhu, an gaishe ki sha yabo.
Idan mai sauraro yana tare da mu a shirinmu na Taskar Labarai kuma a tarihin shugabannin da suka mulki gidan rediyon Kano a makon da ya gabata, mun tsaya ne akan Alhaji Mukutaru Kwaru, wanda muka shaida wa ku masu sauraro cewa Alhaji Mukutaru Kwaru yana nan a raye gadagau cikin ƙoshin lafiya, kuma idan ba ku manta ba har muka muku guzurin muryarsa, a nan muka dasa aya, yanzu kuma za mu ɗora. Bayan da Alhaji Mukutaru Kwaru ya shugabanci gidan na rediyon Kano uwa maba da mama, sai Alhaji Halilu Ahmad Getso, inda shi ma ya shugabanci wannan gida na rediyon Kano tsawon shekara ɗaya. Ya fara shugabantar gidan a shekarar 2000 zuwa 2001. Alhaji Halilu Ahmad Getso ya ba da irin tashi gudunmawar a wannan gida lokacin da yake shugabantar gidan Alhaji Halilu dai yana nan a raye cikin ƙoshin lafiya. Bayansa kuma sai marigayi Alhaji Sani Muhammad Usman, inda shi ma ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin an ciyar da gidan gaba. Ya ba da gudunmawarsa a yayin da yake shugabantar gidan. Marigayi Alhaji Sani Muhammad Usman shi ma dai tuni ya riga mu gidan gaskiya, inda ya shugabanci gidan tsawon shekaru 3 a shekarar 2001 zuwa 2003. Bayansa kuma sai Alhaji Garba Bello Kankarofi, shi ma ya shugabanci gidan tsawon shekaru 3 a shekarar 2003 zuwa shekarar 2006. Alhaji Bello ya ba da irin tasa gudunmawar a wannan gida na rediyon Kano. Hakika yana ɗaya daga cikin shugabannin da ba za a manta da su ba a wannan gida. Haka zalika Alhaji Garba Bello Kankarofi shi ma yana nan a raye cikin ƙoshin lafiya. Fatan Taska har kullum, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, wanda suke raye kuma Allah ya ƙara musu lafiya da abin da lafiyar za ta ci. To mai sauraro, yau ma anan za mu dasa aya, ku ci gaba da bin mu a shirinmu na Taska. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za ku ji mu da ci gaban tarihin. Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi a Taskar Labarai.
An gaida ta Rasulu. A fannin nan namu na In Ka Sani Gaya Mini samfurin tsiye kuwa, yanzu haka dai za ku ji yadda wakiliyar tamu Zainab Kamal Ibrahim ta zagaya da tambayar nan ta ko kun san me ake nufi da komi?
A fannin nan namu na In Ka Sani Gaya Min da ya saba kewayawa cikin gari tare da tambayoyi samfurin tutse da nufin amsa daidai ko akasin haka. A wannan makon dai mun yi tambayar ko kun san menene komi?
Komi kuma. Sai na ce wani komi a nasa bula ba su wani abu komi ba.
In ka sani faɗa mana menene komi?
Komai na nufin komai kawai mana. Me ya komai? Shine komai da komai kawai, ya haɗa komai da komai.
In kin sani faɗa mana menene komi?
Komi ni dai abin da na sani a komi zan iya cewa wani kwale-kwale ne dai kamar dai irin jirgin ruwa haka. To shi ake kira da komi. Amma gaskiya yawanci a zamanin da an fi amfani da kalma, amma mu a yanzu yawanci ma ba mu sani ba.
In kin sani faɗa mana menene komi?
Ni dai abin da na fahimta a komai shi wani kwano ne a zamanin da ake amfani da shi na sani da komai.
In ka sani faɗa mana menene komi?
Komai kamar komai da ruwan haka, komai da ruwanka, ko kuma misali kana tafiya komai ka saurara kawai shikenan, shine komai kawai. Eh, shine komai kawai.
In kin sani faɗa mana menene komi?
Wata fitila ce wacce ake amfani da ita a zamanin da ta ake kunna ta, ita ce komi, ni dai abin da na sani.
In kin sani faɗa mana menene komi?
Komi kwale-kwale ne wanda ake amfani da shi a zamanin da, amma yanzu an fi sanin shi da kwale-kwale.
Dama masu salon magana sun ce ƙaramin sani ƙuƙumi. Abin da ake nufi da komi shine jirgin ruwa wanda ake sa hannu ana jan sa a ruwa, amma an fi sanin sa da kwale-kwale. Ku biyo mu wani makon don jin mu da wata tambayar samfurin tutse. Zainab Kamal Ibrahim a Taskar Labarai.
To sani Zainabu, ƙaramin sani dai aka ce ƙuƙumi. A nan kuma muna miƙa saƙon bangajiya ga ɗaliban makarantar Madarasatu Zainab Bintu Alhassan Litarbiyyatul Islamiyya, Jangaro da ke ƙaramar hukumar Ungogo, inda da fari dai muna miƙa saƙon bangajiya ga Malam Muhammad Tukur Muhammad da kuma Khadija Usman Idris, sai kuma Jafar Mansur Yahaya, da fatan sun koma gidajensu lafiya. Allah ya bar zumunci. Yanzu kuma a ɓangaren neman taimako ga wani bawan Allah mai buƙata ta musamman da ya shigo ɗakin namu na Taska yana neman taimakon ku bayan Allah. Haka zalika, to anan ma dai wata baiwar Allah ce ta kawo mana cigiya. Ta ce dai tana cigiyar wata mota da ta hau daga sabon titin Madobi daidai tashar maza zuwa cikin garin Madobi, inda kuma ta ce kayan da ta sayo a kasuwa suka fada a cikin kayan akwai kuma atamfa babba guda biyu da ƙarama guda shida da yadin maza 30 da kuma sauran kaya da suke ciki. Ta ce dai kwana 2 da zubar da waɗannan kaya da misalin ƙarfe 10 na dare. To idan Allah ya sa an ga waɗannan kaya sai a kawo su nan gidan rediyon jihar Kano ɗakin Taska. Allah ya sa a dace.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci Da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare. Kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantina an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya samu ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a yi ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Rilwan Idris Malikar Garu, Abubakar Balarabe su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Hussein Kabir Jibir nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na barku lafiya.